Kamar yadda ka ce, a tsari yadda yake a rubuce abu ne mai kyau. To ta yaya zai yi amfani ga ƙasa Najeriya? Ta wace hanya za a tafiyar da shi a daidai? Wanda idan ya tafi a daidai ɗin, to ta ya Najeriya za ta ƙaru ta fannin abubuwa kamar yadda kai bayani, ruwan sha, lafiya, makar irin dai.
Wa'annan? Eh, to alhamdulillah, kamar yadda kika faɗa, lallai mun yi jawabi akan wannan tsari na haraji, a inda kuma muka in ka kalle shi a rubuce yana da tsarika masu kyau, kuma idan aka aiwatar da shi a yadda yake, to za a samu ci gaba ƙwarai da gaske. Misali, ta ɓangaren farko, kin ga ai masu rauni mu, ma'ana masu haraji, masu ƙananan albashi ko ƙananan kasuwancin da suke da bai kai 800,000 ba, to a nan gurin kun ga cewa za su samu sauƙi, su ba su a ciki. Ba su a ciki.
Masu ƙananan
Masu ƙananan ƙarfi. Yanzu misali, ai a baya in ka duba masu PAYE da ake biya na albashi, ai ana yi da kowa da kowa ne, ko nawa kake ɗauka, ko ₦10 ne, indai a cikin albashi kake, to akwai wannan. Amma yanzu aka ce masu 77 ɗin nan da an ƙara albashi, ai ya kai 77,000, shine mafi karanta.
Mafi
To ma karanci yawa, to wannan ba sa cikin haraji. Sannan na biyu, kamar ƙananan masana'antu wanda ake ce musu SMEs, small medium enterprises, to kamar irin wa'annan su kuma aka yi magana cewa su kuma ba su ma da, suna da dama mai yawan gaske. Domin me? Domin sun yi rijista, sun tafi, harajin su ba za a karɓi kuɗi a wurin su ba na haraji. Domin a wani a rubuce-rubucen za ga cewa har miliyan 100 in sun kai wannan ba za su yi ta abubuwan su babu haraji. To ka gani ai an ƙarfafa su, sannan kuma an jawo hankalin investors wanda suke da son su yi zuba jari, su ma za su iya zuwa su zuba a cikin wannan su irin wannan ƙananan kasuwancin. Amma miliyan 100 ai ba za mu ce ƙaramin sana'a ba, amma dai su a tsarin kasuwanci su ne ƙananan masana'antu ko matsakaita. To irin wa'annan ba za a karɓi musu haraji ba. To kun ga cewa an samu ai wannan ci gaba ne, an dafa musu kuma an kare su don su samu ci gaba domin jarin su kuma ya ƙarfi. Sannan kuma an ƙarfafa gwiwan waɗanda suke da kuɗi a ajiye a gida su fito su ma su yi harkar irin waɗannan kasuwanci ko kuma su yi wannan harka ta masana'antu. Sannan kuma idan aka duba lallai cewa su ita gwamnati idan har ana biyan ta waɗannan kuɗaɗe tana karɓa, to lallai gwamnati za su samu kuɗaɗen shiga. Idan kuma gwamnati ta samu kuɗaɗen shiga, tunda muna maganan daidai ne ko, to shikenan sai ta samu kuɗaɗen shiga. To ta samu kuɗaɗen shiga, ai za ta yi amfani da su wajen ba da wutar lantarki, wajen harkan ilimi, wajen harkan lafiya, wajen abu kaza. To idan har an biya din daidai, ita kuma ta karɓa daidai, ita kuma ta yi aiki da su daidai, to kan ga an samu ci gaba kenan.
Ƙasa za ta
Ƙasa za ta amfana. To sannan idan bayan wannan, idan aka duba za a ga cewa ai ga baki ɗaya tsarin ai tattalin arziki na duniya, musamman na ƙasashen da suka dogara da man fetur, ai yana ta yin ƙasa, yana yin ƙasa. Man fetur na ana samun motoci masu hasken rana, ana samun janareta ma yanzu ai kusan ba aiki da shi sosai.
Da Babur ma.
Da babura duk kusan masu hasken gidaje an koma masu sola, babur sola da sauransu. Kun ga cewa bukatun man fetur din yana sauka sosai. To mu kuma nan ƙasar ai mun dogara da harkar man fetur. To tunda mun dogara da harkar man fetur, to kaga cewa an samu wasu hanyoyi an bunƙasa na harkan haraji, wanda kuɗaɗe gwamnati tana samu ta hanyar haraji. To idan kaga kuka ga cewa wannan nan an yi daidai, suna karɓan kuɗin kuma daidai, kuma an sa su a daidai, to kun ga ai an samu ci gaba a tattalin arziki. To amma saɓanin haka shine za a samu matsala, wato ma'ana akan tattalin arziki jama'a ba za su amfana ba, ƙasa ba ta amfana ba. Amma tunda muna magana cewa a zuba an ma'ana komai an yi shi daidai a inda yake a rubuce daidai, aka karɓa daidai, masu biya wa ma'ana suka biya daidai, masu karɓa suka karɓa daidai, sannan aka kuma aiwatar da su daidai a ƙasa, to ƙasa za ta samu ci gaba, tattalin arziki zai haɓaka, sannan mutane za su samu walwala. Domin yanzu misali ai da kuɗaɗen, misali kuɗaɗen harajin nan an karɓa, misali a wasu ƙasashe da muke zuwa muke sha'awa, ai da kuɗaɗen haraji ne. Da in ma mu je wata ƙasa ka je ka tarar ga kowa, ga wuta nan a tsaye tana ta aiki, ga asibiti nan, ga mu hanya nan, jiragen ƙasa, jiragen a ina suka samu kuɗaɗen? Wasu daga nan hanyoyin da aka samu. To kuma an inganta, an samu ayyukan yi. Za a zama idan kamfanonin suna tafiya sun samu, an samu wutar lantarki.
Su ma kinga kamfanoni za su dinga ayyuka. Idan suna ayyuka, kinga za su ɗauki ma'aikata. To kinga an samu aikin yi. Idan aka samu aikin yi, an samu kuma raguwar talauci a ƙasa kenan. To misali, wannan su ne amfanin haraji. Dama a karɓa masu bi da aka rubuta a daidai, masu karɓa, masu biya su bayar a daidai, masu karɓa su bayar su karɓa a daidai, gwamnatin kuma ta karɓa ta aiwatar da abin da talaka zai amfana, sannan tattalin arziki kuma zai bunƙasa. To idan aka samu wannan, to komai ya samu, an samu nasara.
To Professor, a matsayin ku na masana, a ina matsalar take? Duk da ka ce a rubuce a daidai take, to a ina ake samun matsalar da ake bambancewa har a haifar da shi wannan matsalar da za a ce talaka dai kansa take faɗowa?
To matsalolin dai kusan guda uku ne ko huɗu ko biyar. Na farko, laifin matsalar Najeriya na ci gaba na kowa da kowa ne, talaka da mahukunta. Saboda shi talaka inda ya faɗo baya tsayawa ya zaɓi shugaban da ya dace masa. Na farko kenan. Na biyu kuma, a'a, ana samun shi kuma talakan yana zaɓen wanda ya zaɓen wa, ma'ana yake ganin zai bashi yadda yake so, sai kuma wancan ɗin ya je ya juye.
Sai a samu matsala.
Ana samun matsala. To sannan shi sa nake cewa matsalolin nan na kowa da kowa ne, amma shi talaka inda yake da matsala babba da za mu kira ta a fili shine ana ba shi dama bayan shekara 4, duk wanda bai masa ba ya cire shi ya saka wanne ya masa.
A maimakon ya zarce.
Yawa, maimakon ya zarce. To sai kuma kaga shi talakan ne zai fito yana sai wane ko kafar katako ya hau yana ta abu saboda ya kawo masa wasu 'yan kuɗaɗe a daidai lokacin kakar zaɓe. To kaga in dai har ka karɓa, to ai ka karɓa duk wahalar da ka sha kamar an biya ka kenan Ta shekaru.
Ta shekaru.
To kaga wannan da talaka yake da matsala kenan. Sannan na biyu bayan wannan, su waɗanda suka karɓan, waɗanda aka zaɓen suka tafi, sukan zama suna biris da talakan saboda hanyoyin halin talakan da halinsu. Saboda shi talakan sun san cewa bai zaɓe su ba sai da ya ba su. Bai zaɓe shi wannan wanda yake kan wannan kujerar ba sai da ya musu wani abu.
Sai da ya musu
Dan kirikiri zaka ji an ce fa waya ba da kuɗin madara za a liƙe poster da madara fa, kuma an san ba da madara ake za a sa ba da ko kuma za a liƙa ko stati, amma haka zai bayar. In ya zo kuma dole za a ɗibo kuɗi ya zo ya ba su kaza kaza kuɗi. In ya zo gari kuɗi, wannan an masa haihuwa, wannan katangarsa ta faɗi, wannan za a yi ɗaurin aure. Duk wanda ya tashi gidan honorable ne, ba za a je a haɗu maganan gada ba, maganan asibiti, maganan makaranta, duk sai kiga kwano ya yaye a unguwa kusan sai shekara, amma ba a kira ma honorable din ba, amma ya zo gari ba ma wani ya gaya masa wani abin da ake je ake zuwa matsalar kai. To kun ga wannan kun ga matsala ce ta mutane da suke abu. To shi kuma tunda yana bayarwa a haka, to baya damuwa da shi kuma yin wancan abin da za su amfana.
Wanda yake wakilta suka farkarkata.
Su yau wannan suka karkata. Sannan kuma su din wannan inda zai ƙi yin wannan, ya ƙi basin ya je wancan, to ba su zaɓe shi ba gaba. To saboda haka su yanzu wannan abin da yake yin, to shine fa tazarcen.
Gaba ɗaya matsalar da ya kamata talaka.
To kin ga talaka a nan gurin shi kuma da yake kenan. Su kuma can a saman, kamata idan aka zaɓe su su je su ji tsoron Allah, su yi abin da ya kamata. Ko da talakan ya yi wancan kuskuren, to su kuma su yi abin da ya kamata. To rashin wannan abin da ya kamata yana ba da matsala. Sannan kuma idan aka yi wannan ƙololuwan, akwai matsaloli guda uku. Akwai na farko, siyasa wacce ake ta ubangida. Ko da kai shugaban kana son ka yi abu kaza, to harkar ubangidan nan sai ya zo shi harkarsa za ka yi. To kaga wannan matsala ce. Sannan akwai kuma matsala ta cin hanci da rashawa, wanda an haɗin kuma sai an yi kawo son zuciya na yin wannan. Sannan kuma na uku, akwai wancan harka ta Turawa, wanda in suka kawo abu za su ce, kamar misali ba su suka nan da ake ci, ka je ka ciwo bashi, sai a ce sai ka lalata darajar naira, sai ka yi kaza, sai ka cire subsidy, sai kai kaza. To duk wa'annan suna daga cikin abubuwan da suke kawowa.
To ina matakin gyara? Shi talaka wanne irin abu zai yi da talakawan da su waɗanda ake wakil masu wakil?
To na farko, shugabanni. Na farko dai talaka ya san cewa ba shi da ƙasar da ta wuce Najeriya. Shugaban ma ya tabbatar ba shi da ƙasar da ya ta wuce Najeriya. To saboda haka shi talakan ya tashi zaɓe, ya tsaya ya zaɓi mutum na gari. Kar ya damu da abin da zai ci iya yau.
Ko gobe, yau da gobe, ya kasance kuma ya rusa shekara hudunsa, ya lalata ilimin yaransa, ya lalata lafiyar yaransa da sauran al'umma. To saboda haka shi talaka ya haƙura, ya tsaya, ya jajirce, shi ɗan ƙasa ne, wannan wakilinsa ne, ya tafi ya je ya masa aiki, ba wai shi ne bawansa ba. Wa ma'ana ba talaka ne bawan wannan wanda ya zaɓa ba, wanda ya zaɓan shi ne bawan talaka, ɗan aike ne. Ya tabbatar cewa duk abin da za a yi ba matsala ce ta ƙashin kansa ba, ta al'umma zai yi. Wannan kenan. Sannan na biyu, su shugaban, sannan kuma ya tashi zaɓa, ya zaɓi nagartaccen mutum wanda ya yi aka gani, wanda kuma in ya ƙi yadda ya kamata, to idan ya dawo ya ce a zaɓe shi, a ce ba za a zaɓe shi ba. Jama'a su ga cewa ya an ƙi zaɓensa, an gaya masa kuma gashi, to za a zaɓi wani. Shi wannan ai zai zama masa izina idan shugabannin kenan. Idan ya je can shi ma irin nasa, to a shi ma a dawo da shi. Ai akwai kiranye ma, ba sai zaɓe ba. To akwai wayannan. Sannan bayan wannan, shi kuma wanda ya je ya zauna akan kujerar nan, ya ji tsoron Allah, ya tabbatar ƙasarsa Najeriya ce, sannan kuma ya tabbatar cewa zai mutu ya haɗu da Allah, ya yi rantsuwa, Allah kuma zai tambaye shi, haƙƙin jama'a ne suna kansa. Sannan ya zama mai kishin ƙasa. In ma baya wannan tunanin, ai akwai wanda suke shugabannin ƙasashe na duniya wanda suke ma kila ba addinin Musulunci ne ya sa suka sa a zuciyarsu ba, ko na Kiristanci ko wani abu, a'a, san ƙasa ya sa suka gina ƙasarsu. Akwai wannan. To bayan wannan, su duk abin da wani bature ya kawo na waje, to sai ka duba, sai ka zauna ku gani me zai zama mai amfani, me zai zama ba shi da amfani. Idan ya zama mai amfani, to a aiwatar da shi. Wanda ya zama ba amfani, to a gyara shi ya zama mai amfani, a aiwatar. To waɗannan suna da kaɗan daga ciki. Malamai kuma su tsaya su dinga gaya mutane gaskiya, kada su zama suna zama kamar su ma 'yan siyasan sun raba kansu. In wannan ya yi wa ma'ana yana wannan ɓangare, wannan ɓangare, in wannan ya yi kira akan wane ya kaza, wannan ya mai masa da martani. Malamai su ne jagorori, su tsaya su nuna mahukuntan gaskiya, su kuma gaya wa talakawa su ma gaskiya a kishin ƙasa.
Na'am.